Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Biliyan 8. Sai kuma fagen ta maula, inda Sadio Mane ji rauni a wasan da Bayern ta lallasa Werder Bremen. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki daki, sai ku kasance tare da ni, Nasiba Adam Idris. Baraka da ke cikin jam'iyyar PDP ta sake yawa yayin da gwamnoni biyar ɗin awarin jam'iyyar suka fara ƙoƙarin jawo gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad cikin tafiyar su na kin goyon bayan Atiku. Ana tsammanin tawagar gwamnoni biyar ɗin, wato G5, da suka haɗa da Nyesom Wike na jihar Rivers, Seyi Makinde na Oyo, Samuel Ortom na Benue, Okezie Ikpeazu na Abia da Ifeanyi Ugwuanyi na Enugu za su gana da Bala Muhammad na Bauchi a yau. Har wa yau, domin shawo kan batun awaren jam'iyyar da ake son masa, ɗan takarar shugabancin ƙasar PDP Atiku Abubakar ya yi ta gana da gwamnan na jihar Bauchi jiya, jim kaɗan bayan dawowar shi daga ƙasar waje. Har wa yau, tsohon shugaban majalisar wakilai Yakubu Dogara da tsohon gwamnan jihar Bauchi Adamu Mu'azu sun haɗa kai da Atiku akan gwamnan ta jihar Bauchi. Bala Muhammad ya yi ƙorafi ga shugaban jam'iyyar na ƙasa Iyorchia Ayu Atiku kan cewa Atiku ya ware shi ta hanyar ƙin kai mishi ziyara bayan zaɓen fidda gwanin jam'iyyar, duk da cewa ya kai ziyara ga wasu. Har wa yau, Bala Muhammad, wanda kuma shine mataimakin shugaban ƙungiyar yaƙin neman zaɓen Atiku a Arewa maso gabas, ya ƙara da zargin cewa Atiku ya zaɓi masu shirya yaƙin neman zaɓen shi daga jihar shi ba tare da ya tuntuɓe shi ba. Shugaban hukumar yaƙi da yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC a turance kuma a taƙaice, Abdulrashid Bawa ya ɗaukaka ƙarar hukuncin kotun da ta tura shi gidan gyara hali saboda karya dokar ta da ya yi. Wata gidan talabijin ta rawaito yadda mai shari'a Chizoba Oji ta babbar kotun tarayya ta kama Bawa da laifin ƙin bin umarninta da hukumarsa ta yi. A shari'ar nata na ranar Talata, mai shari'a Oji ta yanke cewa matakin ƙwace kayan da hukumar ta yi ya saba dokar ta na ranar 21 ga watan Nuwamba shekarar 2018, inda ta ba hukumar umarnin mayarwa da waɗanda ake batun a kai motar shi ƙirar Range Rover da kuɗi miliyan 40. Har yau mai shari'ar ta ba wa shugaban rundunar 'yan sandan Najeriya Usman Alkali Baba umarnin tabbatar da an bi wannan umarnin. Da yake martani kan wannan hukunci yayin zanta da manema labarai, Bawa ya ce an riga da an ɗaukaka ƙarar. Ƙasa da makonni 2 bayan sanar da yunkurin babban bankin Najeriya wato CBN na sake canza wasu takardun kuɗi, kimanin naira biliyan 52 ne aka kai ajiya banki. Akwai alamun cewa yawan adadin kuɗin da ake kaiwa banki zai ƙaru nan da kwanaki kaɗan, saboda ana zargin yanzu haka kimanin naira tiriliyan 3 ne ke yawo cikin al'umma daga lokacin fitar da sanarwar tsarin canjin kuɗin babban bankin. CBN ta ce wasu daga cikin masu ajiyar da aka gano 'yan siyasa ne da masu harkar canjin kuɗi da 'yan kasuwa da masu aikin gine-ginen jerin gwamman gidaje wato real estate da kuma sauransu. Har wa yau, an gano cewa hukumar EFCC da sauran hukumomin tsaro sun ba wa bankuna umarnin ajiye bayanan masu kai ajiyar kuɗin da ma masana'antu. Akwai tsoron cewa wannan yunkuri na sake canza takardun kuɗin zai janyo yankewar kuɗi a yaƙin neman zaɓen shekarar 2023. A cewar wata majiya mai inganci, hukumomin tsaro da na ƙwararru sun tabbatar da an ajiye tsabar kuɗi naira biliyan 52 yanzu haka a bankunan ƙasa da makonni 2. Majiyar ta ce wasu wakilan hukumomin sun yi ganawar sirri da kwamitin majalisar dattawa ranar Talata a Abuja. Ƙungiyar mata 'yan majalisa ta Najeriya ta yi kiran a naɗa mace a matsayin ministan tsaron ƙasa domin shawo kan matsalar rashin tsaro. Shugabar kwamitin majalisar wakilai kan mata Taiwo Oluga ce ta yi wannan kira ranar Litinin a lokacin taron gana da manema labarai a birnin Abuja. Ta ce idan har aka naɗa mace a matsayin ministan tsaro, to kuwa za a ga aiki da cikawa. Mutane za su ga sauyin da za a samu a ɓangaren tsaro. Ta nuna takaici kan yadda Najeriya ta kasance a baya-baya wajen shigar da mata a harkar gwamnati. Ta ce bayanai na nuna cewa ko da dukkanin matan da su tsaya takara a Najeriya za su yi nasara, za a ci gaba da fuskantar matsalar ƙarancin mata a tafiyar da lamuran gwamnati.
Shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya, wato NDLEA a taƙaice kuma a turance, Manjo Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ce musayar bayanan sirri tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen Afirka zai taimaka a ƙasashen nahiyar wajen yaƙar matsalar shaye-shaye da safarar miyagun ƙwayoyi. Buba Marwa ya bayyana hakan ne ranar Laraba a wajen taron shugabannin hukumomin yaƙi da miyagun ƙwayoyi na nahiyar Afirka da ke gudana a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. Yayin da yake jawabi game da nasarar da Najeriya ta samu wajen yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, Buba Marwa ya ce ana buƙatar haɗin kan ƙasashen nahiyar wajen samar da hanyoyin da za a yaƙi ɗabi'a safarar muggan ƙwayoyi a faɗin ƙasashen nahiyar. Ya ƙara da cewa tsakanin watan Janairu zuwa Agustan shekarar 2022, hukumar NDLEA ta kama mutum 21,302 da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi, ciki har da manyan diloli 28. Haka kuma ya ce hukumar tashi ta kama miyagun ƙwayoyi da nauyinsu ya kai kilogiram miliyan 5.4 tare da sauyawa fiye da mutum 12,326 masu amfani da ƙwayoyin tunani. Da kuma a ɓangaren labarin ƙetare, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa yawan al'ummar duniya zai ƙaru zuwa biliyan 8 a tsakiyar watan Nuwambar nan da muke ciki, kuma zai ci gaba da ƙaruwa a hankali a cikin gwamman shekaru masu zuwa. Hukumar kula da yawan jama'a ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa al'ummar duniya za su kai biliyan 8 a ranar 14 ga watan Nuwamba, ninki uku kenan na yawan al'ummar duniya a shekarar 1950, lokacin da ake da mutane biliyan 2.5. Jami'an hukumar Rachel Snow ta shaida a kamfanin dillacin labaran Faransa cewa bayan karuwar da al'ummar duniya suka cikin sauri a cikin shekarar 1960, yanzu yana tafiyar hawainiya. Ta ce yadda al'ummar duniya ke karuwa ya ragu daga kashi 2.1 tsakanin shekarun 1962 da 1965 zuwa ƙasa da kashi 1 a shekarar 2020. Adadin na iya raguwa zuwa ƙasa da rabin kashi zuwa shekarar 2050 sakamakon yadda ake ci baya wajen samun rabo na haihuwa, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashe. Sai dai majalisar ta yi wani hasashen na daban da ke nuni da cewa duba da yadda ake samun ƙarin tsawon rai, inda ake kaiwa shekaru 72, da kuma ƙaruwar waɗanda suka kai munzalin haihuwa, al'ummar duniya za ta ci gaba da ƙaruwa zuwa biliyan 8.5 a shekarar 2030, biliyan 9.700 a shekarar 2050, sannan a shekarar 2080 zai kai biliyan 10.400. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, raunin da Sadio Mane ya ji ne ya mamaye nasarar lallasa Werder Bremen da Bayern Munich suka yi ci 6-1 a wasan Bundesliga, abin da ya kai su saman teburin gasar da ratar maki 4. Mane ya buƙaci kulawa ta ƙwararru bayan da ya faɗi a minti na 15 da fara wasa, har sai da aka maye gurbin sa da Leroy Sane. Wannan na zuwa ne ana saura kwanaki 13 kacal Senegal su buga wasansu na farko a gasar cin kofin duniya ta shekarar 2022 da Netherlands a Qatar. Sai dai bayan sun samu nasara a wasan duk da haka, inda Serge Gnabry ya ci ƙwallo uku rigis. Mane, wanda sau biyu yana lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka, ɗan wasa ne mai muhimmanci a tawagar ƙwallon ƙafar Senegal, wadda za ta fafata da tawagar Holland a wasan farko na rukunin A na gasar kofin duniya a ranar 21 ga watan Nuwamba. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu ne a kuma kafin mu salama da kuka da kuma ta kuna iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryen mu da kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukan sa Unity TV. A madadin kwa da kwa, musamman ma Suleiman Hassan da shine tace mana labaran namu na yau, sai ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.